نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ƙarshen yammacin Lahadi, 15 ga watan Safar, hijiran Ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1444, wanda ya yi daidai da nawa ne miladiya? 10 ko 11? 11 ga watan tara, miladiya shekara 2022, rana da lokaci da muke karatun littafin Muwatta ta Imam Malik. Allah Ubangiji ya ƙara jaddada rahama a gare shi. Allah Ubangiji muke roƙo ya sanya mana albarka a wannan majalisi namu, ya daidaita harshen mu mu faɗa abin da yake daidai, ya sa kuma a ji daidai ɗin, ya ba mu ikon aiki da daidai ɗin, ya kare harshen mu daga tuntuɓe ko faɗin abin da yake kuskure. Allah ya amshi wannan zama namu a matsayin ibada, ya rubuta mana cikin mizaninmu na kyawawan ayyuka. Karatunmu na ƙarshe muna magana akan abin da ya shafi dai alƙibla ne ko? Za mu tashi kamar sabon babi ko? Ina za mu tashi? Babu ma ja'a fi alƙiblati. Na'am. Malam, bismillah. Albanawi.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Albanawi. Wannan baya.
باب ما جاء في القبلة. حدثني يحيى عن مالك عن عبد الله بن دينار عن عبد الله بن عمر أنه قال: بينما الناس بقباء في صلاة الصبح إذ جاءهم آت فقال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أنزل عليه الليلة قرآن، وقد أمر أن يستقبل الكعبة فاستقبلوها، وكانت وجوههم إلى الشام فاستداروا إلى الكعبة.
Kunne yake. Na'am, wasil.
وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أنه قال: صلى رسول الله صلى الله عليه وسلم بعد أن قدم المدينة 16 شهرا نحو بيت المقدس، ثم حولت القبلة قبل بدر بشهرين. وحدثني عن مالك عن نافع أن عمر بن الخطاب قال: ما بين المشرق والمغرب قبلة إذا توجه قبل البيت.
Na'am. Wannan babi ƙarashen karatu ne mai alaƙa da babubuka da muka karanta game da abin da ya shafi girmama alƙibla da kuma yadda ya kamata musulmi ya riƙa mu'amalantar ta ta fuskan ababen da suke ba su da girmamawa, ba su da karamci, ba su da tsafta. To wannan ƙarashen karatun ne, gyaran fuska ne na babun da muka yi a baya. Malai ce: babu ma ja'a fil qiblati. Haddathani Yahya an Malik an Abdullahi bin Dinar an Abdullahi bin Umara annahu qala: bainama an-nasu bi Quba. Wata rana mutane suna masallacin Quba, fi salati subhi, a cikin sallar asubahi, suna sallar asubahi, idh ja'ahum atin, Sai wani mai zuwa ya zo ya riske su a wannan masallaci na Quba. Faƙala, sai ya ce, inna Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qad unzila alaihi laila qur'an, cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam an saukar masa da Qur'ani jiya. Wani sabon wahayi an saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Wa qad umira an yastaqbila al-Ka'aba. A cikin wahayin an umurce shi da ya fuskanci Ka'aba. Fastaqbaluha, sai suka juya suka fuskanci Ka'aba. Wa kanat wujuhuhum ila Sham, a wannan lokacin fuskokinsu suna kallon Sham, suna kallon Baitul Maqdis kenan. Fastadaru ila al-Ka'bati, nan take sai suka juya suka fuskanci Ka'aba kuma suka ci gaba da sallarsu. Wannan tarihi ne sananne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sanya kalli Ka'aba, alƙiblan kakansa Annabi Ibrahim alaihi salam. Bayan an koma garin Madina, haka ya ta shauƙin kwaɗayin haka ɗin. Yahudawa suka riƙa cewa ai abin da ya samu iyayensu suna yi Yahudawa shine gaskiya, gashi nan shi ma ya yi maintaining alƙiblar da suke kallo, shi kuma yana son a canza don ya saba musu, sannan kuma ya zama yana kallon alƙiblar kakansa Annabi Ibrahim. Amma haka aka yi har tsawon shekara 1 da kusan wata 6. Za ga wasu malamai suna cewa shekara 2, wasu su ce maka shekara 1 da wata 6. To an shiga shekara 2 amma ba a cika shekara 2 ba. To saboda haka shine sai aka saukar masa da qad nara taqalluba wajhika fis sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka. To ayar da yake nufi da cewa kenan an saukar ma da Annabi wani Qur'ani jiya. An faɗi laila ba ana nufin cikin dare ne aka saukar da ayar ba, ana nufin jiya ne. Dan malamai masu bibiyan lokacin sauka suka ce ayar ta sauka ne wuraren azahar da rana ne. To saka faɗin shi allaila ba yana nufin cikin daren ta sauka kuma ya taho nan ya zo ya same su suna sallar asubahi ba, ana nufin ayar ta sauka jiya. To abin da ake karantar da mu kenan, a lokacin da mutum yake sallah a wurin da ba alƙibla ba, sai wani ya zo ce mashi ba nan ba ne gabas ko ba nan ba ne alƙibla, ba terminating sallar zai yi ba, ƙoƙari zai yi ya fahimci ina ne ake nuna masa alƙiblar. In ya fahimta kawai zai juya ya kalli wurin. Duka aikin da ya yi ba zai zama ya taɓa sallarsa ba. Saboda waccan da ya fara ko raka'a nawa ya yi a wurin da ba alƙiblar ba, to zai jona ya ci gaba da sallar shi ne kawai, ba yanke sallar zai yi ba. Kuma wannan aikin ya zama aikin da yake wajibi a sallah kenan. Idan za ku tuna karatunmu na ƙarshe, mun yi magana akan cewa malamai sun kasa aikin da ake yi a cikin sallah gida nawa? Akwai sanda yake zama wajibi, haka ne ko? Akwai sanda yake zama sunna. Gwargwadon aikin da za ka yi, idan ka yi aikin abin da za ka riska ɗin, to hukuncin shi shine hukuncin aikin naka. Yanzu kallon alƙibla ai wajibi ne, haka ne ko? To kuma aikin da suka yi na kallon abin da yake menene wajibi, to aikin ya zama wajibi. To faqis ala zalika, za ka yi kiyasi akan haka sai ka gane kowane aiki to menene matsayinsa. Mun gane ko? Sannan hadisi na gaba, haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id an Sa'id ibn al-Musayyab annahu qala صلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بعد أن قدم المدينة 16 شهرا. النبي أي صلى تتصوان وتا قوم شاشدة نحو بيت المقدس، yana kallon Baitul Maqdis, yana kallon Sham kenan. Thumma huwilat alqiblatu, sannan daga baya sai aka juyar da alqibla qabla Badrin bi shahrayn, kafin yaƙin Badar da wata 2. 16 months kenan. Baka san 16 ba ne? Ok, to kenan wannan abin da yake nuna mana mudda Lokacin da annabi ya ɗauka yana kallon mene? Yana kallon Baitul Maqdis. Wa haddathani an Malik an Nafi' anna Umar Ibn al-Khattab qala ma bayna al-mashriqi wal maghrib qiblatun. Abin da ke tsakanin gabas da yamma to qiblatu yakan zama alƙibla idza tuwujjiha qibala al-baiti, in dai an fuskanci daura da Ka'aba. Yanzu misali mu nan ba gabas ba ne, to zai zama kenan tsakanin kudu da arewa zai zama alƙibla in dai an kalli inda Ka'aba take. Ba gabas take da mu ba, sai zan mutum ya kalli gabas. Ba lalle ba ne ya zama idan aka miƙe straight aka tafi za a taɓo Ka'aba. Haka ne ko? Kuma ai Ka'aba ce alƙibla. To ko da ya zama an ɗan samu an ɗan kauce ɗin, inda za a miƙe a tafi to ba za a taɓa Ka'aba ba, za a wuce ta. To kaga kana kallon ma bainal junub wa shimal kenan. Su da yake can ba gabas ba ce alƙiblar su, sai ya zama ma bainal mashriqi wal maghrib. Na fata mun fahimta. Mu kuma yanzu ma bainal junub wa shimal. Matukar ba za a ce ka kalli kudu ba ne, matuƙar ba za a ce ka kalli arewa ba ne, tsakaninsu ka kalla, to kana kallon ina? Alƙibla. Matuƙar wurin alƙiblan ka fuskanta. Don yanzu idan ka juya ka kalli yamma kuma, shi ma kana tsakanin ina ne? Kudu da arewa. Kun ga bai zama alƙibla ba. Me yasa? Tunda ba a kalli inda Ka'abar take ba. Mun fahimci wannan ko? To shi yasa zaka gani ko a harami wanda suke cikin farfajiyar za su iya kallon Ka'aba kai tsaye. Amma wanda yake cikin masallaci za ka iya samun position ɗin da idan ka tsaya duk da kana can, da za a tafi za ka iya bin gefen Ka'aba ne ka wuce. To amma tun da direction ɗin kake kallo, to khalas shi kenan. Mun fahimta ko? To Allah ya sa mu dace. Wannan shine abin da wannan babin ke karantar da mu. Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Yakan faru kaga in dai mutum na tafiye-tafiye yana zuwa wurare daban-daban, zai iya faruwa kana kallo a ce maka ba nan ba ne alƙibla. Wani wanda yake kifin rijiya, in ana maganan kuskure mu alƙibla ko rashin sanin alƙibla, sai ga kamar ma ya zai yi ya faru. Zai faru lokacin da ba maganan rana, ba lokacin ranar ba ce. Bantana a ce ai ka duba ga ina rana take hudowa. Zai faru a yanayin da kawai sai dai ka yi mene? Sai dai ka yi kirdado, ka yi sallarka.
Amma yanzu akramakallah tun da wayewar waya, ai ba a rasa.
Kowa ke da wayar? Kowa ke da irin wannan wayar da zai gano alƙibla? Ba kowa ke da ita ba. Wani yana da ita ma bai iya nemowa ba.
Akramakallah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wancan satin da muka yi tafiya, muka je Sokoto.
Na'am. Na'am.
To ni na makara ban samu sallan, ban fito asuba ba.
To makararre.
Da na tashi zan yi sallan asuba sai na kalli ba alƙibla ɗin ba. Sai da na idar sai na ga ga arrow a ɗakin an nuna ga inda za ka kalla. To ka gani ina da wayar amma kuma still haka ta kasance bai kai ba.
Eh. Hankalinka bai so kai a lokacin ka ɗauka nan ne?
Na ɗauka nan ne.
To idan ka yi iya ƙoƙarinka kai a matsayinka da kake birnin Shehu, in ka yi iya ƙoƙarinka to baka da maganar sake sallarka. Amma in ka yi abin sama-sama ne sai ka gano ga aro, to sake sallarka za ka yi.
A na ma sake.
To ka huta. Dan dai a birnin Shehu ba ka je neman turji ba ne a wurin, ka je birnin Shehu ne. To kana wurin da ya kamata a ce ka gane alƙibla. Ina fata mun fahimta. To wannan shi kenan sai ka sake kuma Allah Ubangiji ya karɓa. To abu ne dai wanda zai iya faruwa cikin sauƙi. To duk inda ka samu kanka in ka yi iyayenka ƙarshen abin da za ka yi baka iya gani ba, to sai ka yi kirdado inda kai ka gama, kana gamawa aka ce ba nan ba ne alƙibla, shikenan ka sauke abin da ke wuyanka. In ka sake istihbaban ne. Mun gane ko? In ka sake ka kyauta. Amma wasu daga cikin fuqaha su suna da fahimtar sallah huɗu za ka yi.
Eh, kowane angle zaka sa mai nashi. Wato in maka ta bakin wani ce kaga dai duk tsiya. Eh, to duk arziki dai insha Allah. Eh, ka dai samu ina, ka samu wuri ɗaya. To haka suka ce. Eh, ƙoƙarin dai ya zama an abin ka, amma dai abu mafi tabbatuwa mafi sauƙi kuma to shine in kai kirdado iyayenka inda kai sallar ka, fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah.
Malam, bacin ka gama sallar sai ka fito rana ta yi kamar wani asuba, sai ka gane cewa gaskiya ka yi mistake ba alƙibla ka kalla ka.
Eh. Ka gama sallar ka kawai. Ka gama sallar ka. Ai ka yi fattaqullaha mastata'tum. Iya istita'ar ka kenan kuma ka yi ta. Kuma yin sallah a farkon lokaci kuma shine abin da aka fi buƙata. Shikenan.
Kuma malam, ka yi sallah wa kana tunanin 5:30, a sorry, 5:20 alfijir ke fitowa.
Eh.
Ka yi ta kuma sai ka ji kiran sallah kamar 5:30 haka lokacin biyar da rabi.
Eh.
To sai ka ji kiran sallah a garin haka.
Idan ya tabbata cewa ba makara suka yi ba su ɗin, dan kiran sallah ba shine fasil ba, ita dai alama ce, ai ladanai suna makara. Idan ya tabbata ba su ne suka makara ba, kai ne kai riga malam masallaci, to shikenan sai ka sake sallar ka. Kuma yana da kyau mutum ya samu tabbaci kafin ya yi sallar. Duk da yake yakan faru wani lokaci mutum ya yi tafiya lokacin sallar ya ɗan sha bamban bai sani ba akwai plus or minus, ya ɗan ƙara nashi amma still sai ya gama sai ya ji ana doka kiran sallah malam. To mutum zai sake, ta tabbata shi ne ya yi ba daidai ba, sai ya sake. Wai an buɗe filin tambaya ne? Malam ja mu je babin gaba. Eh.
باب ما جاء في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم.
Na'am.
حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن رباح وعبيد الله بن أبي عبد الله عن أبي عبد الله سلمان الأغري عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة في مسجدي هذا خير من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام.
Sai mun ya gaba.
وحدثني عن مالك عن خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة أو عن أبي سعيد الخدري أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما بين قبري ومنبري روضة من رياض الجنة ومنبري على حوضي. وحدثني عن مالك عن عبد الله بن أبي بكر عن عباد بن تميم عن عبد الله بن زيد المازني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما بين بيتي ومنبري روضة من رياض الجنة.
Na'am. Babu ma ja'a fi masjidin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan babi zai mana karatu akan abin da ya zo game da falalar masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam da kuma falalar masallacin harami na Makka. حدثني يحيى عن مالك عن زيد بن رباح وعبيد الله بن أبي عبد الله عن أبي عبد الله سلمان الأغر عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: صلاة في مسجدي هذا. Wato sallah guda ɗaya a masallaci na wannan masallacin Madina kenan, khairun min alfi salatin fi ma siwahu, ya fi falalan lada, ya fi alkhairi fiye da sallah 1000 a dukkan wani masallaci da za ka yi sallah wanda ba shi ba, illal masjid al-haram, sai masallacin harami. A nan ba a kawo tazarar da ke tsakanin masallacin annabin da masallacin haramin ba, amma dai an tabbatar da cewa banda masallacin harami na Makka. Annabi yake cewa a wani hadisin, to shi akwai falala bi mi'ati salatin da 100 tsakanin shi da na ina da na Madina. To tsakanin kuma Masallacin Makka da kowane masallaci na duniya in ba masallacin Madina ba ko na Masjidil Aqsa, to tazaran shine tazaran 100,000. 100,000 sallah. Yanzu wannan labarin da aka faɗa, na farko abin da ke ciki kafin mu zo mu ɗan tattauna matsala ɗaya biyu mai alaƙa da hadisin. An ba da labari ne, fa'idan labarin shine ana kwaɗaitar da kai ka je ka samu wannan alkhairin. Allah ya maka dukiya, to lalle ba a mori dukiya ba in mutum bai je ya dangwalo wannan alkhairin ba. Sai dai idan ka yi iyayenka kuma Allah bai kaddara kana da wannan rabon ba, rabonka na wani wuri, to shi kenan. Amma ka miƙe ƙafa ka tsaya, a'a, ka yi ƙoƙari. Yanzu misali, ato, yanzu misali, idan ka samu sallar Juma'a ɗaya a masallacin haramin Makka, daidai yake da sallar Juma'ar da mutum zai samu a shekara 1850 da wani abu. A shekara maximum za ka samu sallar Juma'a guda 54. To a cikin 100,000 ɗin nan, idan za ka cire 54 a cikin 100,000, sai ka samu sallah ta shekara 1850 da wani abu. Kawai ka yi Juma'a ɗaya a Makka ka dawo. Kuma kana zaune, sai dai ka tafi wani Dubai hutu, sai dai ka tafi Malaysia, a kwashi yara a tafi soma menene, a tafi kawai a je a barar a watsar a dawo. Ga inda za a je a dangwalo Juma'a fa guda ɗaya.
100,000 nawa ka ce malam?
Na?
Dubu nawa ka ce?
100,000 daidai yake da 100,000 a kowane masallaci in ba Madina ba ne ko Baitul Maqdis. To 100,000n nan, in ka lissafa Juma'a da na faɗa muku 54 a shekara, in ka raba 100,000 so 54, za ka samu aƙalla shekara 1850 da wani abu nake gaya muku. Idan kuma a masallacin Annabi ne, sai ka yi sallah a gidanka nan Najeriya, ko a wani irin masallaci ne, dukkan shi inda a Najeriya ne ko wani wuri a duniya in ba wayancan wuraren ba, in kai a nan Annabi guda ɗaya, to sai ka yi sallah ta shekara 18, ta shekara 18 da wani abu. Malam, in ku sallah ce ƙwara ɗaya ba ta Juma'a ba, kai sallan azahar kawai a masallacin harami, to sallah ce za a baka kafin wanda zai samu ladar sallan nan da kai sai an yi alal aƙalli sallah ta shekara 54. Jama'a, da kusan wata 6. To duka shekarun naka nawa ne, ustazu? Na?
Wani lokaci idan ana gaya mun irin wannan hadisan, sai ƙwaƙwalwa ta ce mini, to irin su highest ranking aljanna irin su Firdaus ta Larabawa ce ba ta
Amma baka san wani abu ba, Matawalle, Matawalle. Za mu zo wurin. Idan ka lissafa Larabawan da suke ƙasashen, to nawa ne suke zuwa suke yin sallar? Ka fahimci abin ai? Yawwa. ‘Yan uwa, kun ji wannan garaɓasa ko? Duk sanda kake shauƙin wurin ke kama ka, ‘yan uwa, bayan abu na gaba da za mu karanta, wannan abin za ka riƙa hararowa, to za ka gane cewa ko nawa ka kashe ba ka yi asara ba. Ya zama ita ce manufarka fa. Ya zama ita ce manufarka, malam. To ina ga wanda ya Juma'a kaza, Juma'a kaza, kai sallah ta kwana kaza a wannan wurin. Kana yi kana tuna wannan, ka ajje maganan falalan jam'i kuma falalar shi daban shi kuma. Shi kuma ina za ka je ka samu yawan jam'i irin wannan? To ka ajje falalar jam'i kuma, ɗan uwa. Kana nan kana ta gasar riƙe iPhone kaza, iPhone kaza, iPhone kaza, ka tara wancan, ka tara wancan, amma baka gasan ka samu ka je ka yi umara, kana da halin da za ka je ka yi ka dangwalo wannan alkhairin. Wallahi ko nawa aka kashe ba ya asara ba.
Amma kar ya zama manufar ba neman wannan ladar ba ce. Mun fahimci wannan da kyau ko? To mun ji bambancin ko? Amma in Masjidil Aqsa ne, shi kuma menene? Ita kuma 500 ce. Amma shi kuma can ba harami ba ne, kuma bai da alfarmar harami. Harami guda biyu ne, haramaini sharifaini, Makka da Madina. Shi can ba harami ba ne, kuma bai da alfarma irin ta harami. Amma dai yana daga cikin wurare guda uku da za ka iya niƙan gari, ka ƙulla kaya, ka ɗauki guzuri, ka tafi don ka yi sallah. Saboda akwai falala, akwai bambanci, akwai fifiko. Mun gano nan da kyau ko? To yanzu abin da za mu ɗan duba a cikin wannan guda ɗaya zuwa biyu, mu fara ɗaukan masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun ƙari juna ilimi a kan cewa shin duka masallacin shi a yanzu ko kuwa a daidai position ɗin da masallacin shi yake a wancan lokacin. Wasu daga cikin malamai suka ce daidai inda masallacin shi yake a wancan lokacin shine yake da wannan falalar. Suka ce Annabi sai da ya ce masjidi, kuma ya ce mene? Haza. A wannan lokacin kuma ya yi pointing ga masallacin. Daga cikin wanda suke da wannan fahimtar akwai Imamun Nawawi da wasu da yawa daga cikin malamai. Suka ce lalle idan ka je ka yi iyayenka, ka yi ƙoƙari kaga ka shiga inda yake nan ne ginin masallacin Annabi kafin wannan lokacin. Amma kada ka manta, malaman da suka yi wa'annan maganganun, masallacin Annabin bai ma fa kai yadda yake a yanzu ba fa, tunda wasu shekaru na ɗaruruwa da suka wuce ko masallacin bai kai girman shi na yanzu ba. To ina ga tunaninka kuma a yanda masallacin yake a mene a yanzu? A inda wasu daga cikin malamai suka ce a'a, duk inda aka ƙara yana ɗaukan wannan falalar, kuma yana daga cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka ce dalilinsu shine babban dalili, duk da yake akwai wani hadisi amma shi hadisi bai inganta ba, in shi ne to bai zama dalilin ba. Mun gane ko? Hadisin da yake cewa lau balagha San'a'a, wai da masallacin Annabi ya kai ina? Sana'a, to fa huwa masjiduhu, yana nan a masallacin Annabi. Kun ga Sana'a kuma tana ina ne? Yaman. Kun ga an fita daga Madina ai. To wannan hadisin bai inganta ba. Amma menene zai tabbatar da cewa ko ina a masallacin ya zama harami? Ba kowa zai gane wannan abin da ke ba, sai wanda ya je wurin zai gano cewa idan aka kuntata wurin to za a ji jiki. Dan za ka iya zuwa Madinar ka fito Madinar baka samu daman da kai sallah a daidai inda masallacin yake a da ba. Suka ce na farko ijma'in sahabbai, saboda Umar bin Khattab shi ya fara ƙara masallacin, shi kuma ya ƙara ne ta baya. Amma ƙari na Uthman, tausi'a ta Usman da ya zo ya nashi expansion ɗin, shi kuma ta gaba. Kun fahimta? Ta nan gaba aka ƙara. Ya ce to da aka ƙara lokacin sahabbai ne, manya-manyan sahabbai. To tunda an ƙara da gidan liman da sahun gaba da sahu na biyu duka ina suke? A wajen masallacin da Annabi ya rayu a ciki. Suna cikin mene? Suna cikin ƙari. Kuma a nan suka riƙa sahu, suka riƙa sallah, sun san da falalan hadisin, amma ba su ce a'a one step backward ba. A nan suka ta zama. Kenan wannan abun nasu ya nuna cewa su sun yadda cewa duk abin da aka ƙara a jikin masallaci yana ɓangaren mene? Yana ɓangaren masallacin. Mun fahimci wannan da kyau ko? Kun ga aikinsu ya nuna cewa dan ba za su barar da wancan falalar ba. Ko za su barar da ita? Kun ga ba su barar da wannan falalar ba. Sai mu dawo masallacin harami na Makka. Shi ma malamai sun ƙara juna ilimi. Shin wannan falala ta 100,000 ɗin ta keɓanci masallacin Ka'aba ne ko a'a dukkan harami? Kun san akwai hududul haram ko? Kuma akwai alhil, shine wara alharam. Shin wannan falala ta 100,000 ɗin ta shafi dukkan cikin harami ne ko ta keɓanci masallacin Ka'aba ne? Wasu daga cikin malamai suka tafi akan cewa a'a, dukkan haramin yana da wannan falalar.
Saboda haka idan kana cikin manya-manyan hotel da suka kewaye Ka'aba, kana cikin su Zamzam, kana cikin su Hilton, kana cikin su Darut Tauhid, kana cikin wancan, kana cikin wancan, dama kana cikin Haram View, ana Haram View ne, shikenan. Suka ce kana cikin mene? Kana cikin harami. Kai ba nan ba ma, in kai dan Yakubayi ne, kana can Bin Laden, can ƙasar Bin Laden, ko kana can Ibrahim Khalil, can nesa, shi ma duk yana cikin harami. Suka ce za ka samu wannan falalar. Suka ce daga cikin dalilinsu akan wannan shine hadisin lokacin da Annabi je sulhul Hudaybiyya, sai ya zama yana wajen haram, amma idan lokacin sallah yayi yana wajen cikin hududul haram. In lokacin sallah yayi sai ya tsallako, sai ya shigo cikin haram. In na ce haram ba ina nufin masallaci ba, kun gane ko? Hududul haram din, sai ya shigo, sai a yi sallah, kuma aka gama sai ya koma can inda ake zaune. Suka ce aikin shi yana nuna cewa kenan nan ɗin yana da falalar da can ɗin bai da shi. In ba haka ba, inda sai cikin Ka'aban ne, suka ce da ba zai shigo nan yayi ba. Kun ji wannan dalilin? Duk da yake malamai sun yi ta maganganu. Sannan da ayoyi da Allah ya ce humul ladhina kafaru wa saddukum anil masjidil harami, wa'anda suka hana ku shiga masjidil haram. Ina ne masjidil haram din? A lokacin ai da suka je an hana su ma shiga Makka ne, amma sai Allah ya ce an hana su shiga ina? Masjidil haram. Kuma ba masallacin aka hana su shiga ba, ina aka hana su shiga? Makkan gaba ɗaya. Allah sa kun fahimci wannan. Da Allah yake maganan cewa wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru indallah. Minhun yana koma zuwa ga ina ne? Masjidil haram. To sahabbai da aka kora daga garin Makka, a gidajensu aka kore su ko a masallacin Ka'aba aka kore su? To sai Allah ya ce wal masjidil haram, sai aka ce wa ikhraju ahlihi minhu, kuma daga gidajensu aka mene? Aka fitar da su. Allah sa kun fahimta. Suka ce ayoyin mana da yawa da Allah yake cewa subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. Wasu ruwayoyi sun nuna cewa an yi Isra'i da Mi'raji da Annabi, a ina aka ɗauke shi? A ɗakin Ummu Hani'i. Ɗakin ina? Ummu Hani. Kuma ɗakin Ummu Hani baya cikin masallacin Ka'aba, baya cikin Ka'aba. Kuma Allah ya ce allazi asra bi 'abdihi laylan minal masjidil haram. Ya ayyuhallazina amanu innamal mushrikuna najisun fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim hadha. Kada su kusanci masjidil haram. Ina ake nufin kasu kusanta? Makka. Ai Makkan ce ba za su shiga ba, nan kewayen ba za su shiga ba. Kun ga kenan masjidil haram kuma aka kira. Da irin wayannan ayoyi suka ce to mu wannan shine dalilin mu da ke nuna cewa in dai kana cikin haram zaka samu wancan falala ta dubu nawa? Ta 100,000. Suka ce sannan kuma fuska ta abun ga idan aka ce kawai a cikin masallaci ne na Ka'aba, a ce duk wanda yake Makka sai ya zo kwaɗayin wannan falalar, suka ce da kunci da cunkoso zai yi mene? Suka ce zai yi yawa. Kun fahimci wannan da kyau? Wayannan masu wannan fahimtar kenan. Amma Hanabila su fahimtar su akasin haka ne. Kuma kada ku manta, Makka suna bin mazhaban Hanabila ne. To shi yasa idan ka samu malami shi kuma mazaunin can wanda zai maka bayani a mazhabarsu yanda Ahmad bin Hanbal suka tafi a kai, to ya keɓanci masallacin Ka'aba ne wannan falalar ta 100,000. Duka wayancan ayoyin sun riƙa ɗaukansu suna warware su, kuma warwarewa ta ilimi. Kun fahimci abin ai? Suka ce bari mu ba ku wannan misali ma, ku ɗauki wannan da aka ce an hana su shiga masjidil haram da suka tafi umara. Ai manufarsu shine ba shiga garin Makka ba, su shiga ina? Masallaci, su yi ɗawafi, su yi umara, su dawo. To faɗin cewa an hana su shiga masjidil haram ana rifarin ne zuwa ga manufar da ta kawo su. Don idan an bar su ma sun shiga garin Makka ba su je Ka'aba ba, zuwan bai musu amfani ba, don ba sun zo ganin gari ba ne. To shi yasa a ayar sai aka ce mene?
Humul ladhina kafaru wa saddukum anil masjidil haram. Suka ce wannan bai nuna cewa duka garin Makkan ya zama mene? Ya san. To kun ga ayoyin da na kawo muku duka nan kuka takabbara? To idan na ɗauke musu kuma ɗaya bayan ɗaya kuma, to za ku ganda duka kuma suka warware su, kuma za ka ce kuma gaskiya ne. Sannan sai suka ƙara da cewa akwai hadisin Maimuna, hadisin yana cikin Muslim, da ta kawo ita kuma hadisin sai take cewa afdalu min alfi salatin fi ma siwahu minal masajidi, sai ta ce illa masjidul Ka'aba, illa masjidul Ka'aba. Kun ga an kawo an ce ba masjidul haram ba, masjidu mene? Masjidul Ka'aba. Wasu za su iya cewa a to ai wannan masjidul Ka'aba fassara ne na marwaicin hadisi. Sai aka ce to in fassara ne na marwaicin hadisi, shi wannan marwaicin hadisin da ya fassara wane ne? Sahabi kenan ko? Ashe ya fi kowa sanin saƙon fiye da wanda kuma zai biyo mene? Zai biyo bayan shi. Ko dai ka ɗauka haka hadisin ya zo, maganar annabi ce, ko ka ɗauka fassara ce ta mene? Ta marwaci sahabi, ai ya fi wanda ya biyo bayan shi fahimtar saƙon, tunda da su aka yi bikin, aka yi komai, ko sun shaida komai. Sannan suka ce da wancan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tushaddu rihal illa ila thalathi masajida ko thalathati masajid, ba a niƙan gari a ƙulla kaya a tafi wani masallaci a ko ina yake a duniya wai dan niyyan ka je ka samu wata lada ta musamman, sai masallatayya guda nawa? Guda uku: masallacin Makka da masallacin Madina da na Baitul Maqdis. Suka ce kai da ka yadda cewa Masjidil Haram ko ina ne, yanzu za ka iya yadda cewa yanzu wanda mutum zai iya niƙan gari ya tafi Makka, wasu daga cikin masallatai da suke garin Makka wanda ba na Ka'aba ba? Ka yadda? To ai a can ma an ce Masjidil Haram ne. To in har ka yadda a can cewa Masjidil Haram duka ne, to niƙan gari ma da aka ce Masjidil Haram kenan ya zama ko ina in a cikin Masjidil Haram ne ya zama Masjidil Haram. Allah sa kuna fahimta na. Suka ce kuma ba wanda zai yadda da wannan abun. Kai ka yadda cewa masallacin ina ake nufi? Masallacin Ka'aba. Suka ce in dai ko a nan ka yadda haka ne, to a can ma da ya ce sai masallacin harami kenan ina ake nufi? Ka'aba ake nufi. Allah sa kuna ɗan fahimtan. Ina ɗan yin bayanin ne da ɗan takaitawa saboda buƙatarsa, don wuri ne na zuwa. To tun da ko malamai suna da waɗannan maganganun, kuma sannan abin da kai yanzu ya fi fito maka fili, kuna jina? Ka fi tafiya akan duka garin ya zama haram ɗin koko a masallacin Ka'aba? To saboda haka kenan dan ka fita daga cikin mene? Shubha. Kuma ko babu komai ka san cewa jama'ar da ke harami ta fi dukkan wani masallacin da za ka yi sallah. Don za ga wasu malalata kamar wanda ba su san me ya kai su ba, sai mutum ya je umara, da ya gama umara ko aikin hajji, sai mutum ya tsaya a masallacin hotel da shi da masu gadi, cleaners da malalata, sai su ta sallan su a nan, ya ce maka an ce duka harami ne, ai duka harami ne. To kaga ba wai an yadda ba ne unanimously akan cewa duka wurin haram din ne yana da wancan falalar. Akwai wanda ba su ganin hakan, kuma kowanne da dalilinsa kuma na ilimi da ake tattaunawa. Ashe kenan in ka samu kanka irin wannan yanayin, ana iya cewa wanda lalura ta same shi, dan ba zai yi ban kana nesa ya zama kullum misali ka riƙa zuwa. Kun ga shi ana iya sa shi a ƙungiyar muna fatan can, ko ba haka ba ne? A ce to tunda bai iyawa, amma da lafiyarka da ikonka, to ana kwaɗaitar da kai ka daure ka tafi ina? Ka zo cikin harami cikin jama'a ka samu wannan falalar. Kuma matsala ce wanda malamai suna da maganganu a kai ko kuma ka duba wanda ya fi ƙarfin hujja da ƙarfin dalili ya zama a kan shi ka gina. Allah ya sa mu dace. Shi ma the same thing, masallacin Ka'aba, wancan bayanin da muka yi a kan masallacin Annabi na maganar expansion da ake ta yi, shi ma duka yana da wannan hukuncin. Duk inda aka gara wannan tausi'a ɗin nan, in kuka je Aka kaɗa ku aka ce ku shiga wannan sabon expansion ɗin nan, a shiga. Wani zai ce maka ai nan ba masallaci ba ne, mu ba za mu shiga. A'a, ku shiga duka, yana ɗaukan hukuncin mene? Yana ɗaukan hukuncin masallacin. Mun gane wannan? To sai mu dawo wani abu na gaba. Shin sallah ce kaɗai take da wannan falalan a garin Makka da garin Madina, ko ko akwai wani aikin ibada da shi ma ke da wannan falalan? To maganan a ce falala wani al'amari ne tauƙifi, ba ƙiyasi. Annabi ne zai ce gashi kuma shi kenan. Ba za ka zo kuma kai ƙiyasin wata ibada ka ce ita ma tana da wannan falalar ba. To amma akwai hadisi a cikin Sunan na Ibn Majah. Wasu daga cikin malamai sun ce fihi nazar, fi isnadihi nazarun, amma wasu daga cikin malaman hadisi sun ce hadisi ne sahihi. Mun fahimta? Mai hadisin yake cewa? Man sama Ramadana fi Makkata kana bi 100,000 shahrin. Duk wanda ya yi azumin watan Ramadan a Makka, to za a bashi lada na wata 100,000. Kun ga kenan kwatankwacin mene? Kwatankwacin sallan, kwatankwacin wannan azumin. Kun ga za ka ga wasu in suka tafi suka yi umara suna kwaɗayin su yi sitti Shawwal a can. To kun ga kenan idan mutum ya wannan sitti Shawwal ɗin kenan, shi ma akwai yiwuwar zai samu mene? Zai iya samu wancan falalan idan mun tafi akan ingancin wancan hadisin, kuma malaman hadisi sun inganta shi. Na ce muku yana cikin Sunan ko na Ibn Majah, duk da yake wasu suna magana akan hadisin. To law faradna anna al-hadith sahih, kenan wannan shine hukuncin azumi, amma bayan su babu wata ibada kuma da zaka zo ka ce ga falalanta dan ka yi ta ina? A Makka. Wannan abin yana ta tsiwa. Za mu yi haƙuri mu tsaya a nan kafin ya ɗauke gaba ɗaya. Amma akwai matsala guda ɗaya kuma da za mu tattauna in Allah ya kai mu karatu na gaba, a rana ita yau kenan, sai mu ƙarasa. Za mu zo kan maganan kuma nafila ne. Shin ita yinta a gida ya fi ko yinta a harami? Ita ma za mu zo kanta kuma da hujjoji da maganganu na malamai. Ɗan abin da muka faɗa a cikin karatun na daidai daga Allah ne, Allah ya ba mu lada baki ɗaya, ya ba mu ikon ɗabbaƙawa. Wanda muka yi kuskure daga gare mu ne, daga shaiɗan ne, Allah Ubangiji ya yafe mana. Dakta, me kake so ka ce?
Nafila ne, amma ba komai.
Maganar nafila ne ko? Yana daga cikin abin da za mu ɗan tattauna a kai a kan hadisin karatu na gaba. Rana ita me ya kamata mu, Riyadus Salihin kenan? Tunda an kuskura Muwaɗɗa wancan satin, to a biya mata abinta. Da rana ita in ni'imar ta sauka kuma alhamdulillah, sai mu ci gaba da shi Muwaɗɗa ɗin insha Allah. Allah ya sa mu dace. Akwai 'yan uwa da suke buƙatan addu'o'i, wasu suna da marasa lafiya, Allah Ubangiji ya ba su lafiya. Wasu suna da buƙatu, kowa ne ma, ba ma wasu ba ne, sai dai wani ya fi wani buƙatar ne. To Allah ya biya mu kowa buƙatar shi ta alkhairi. Wasu suna cikin damuwa, kusa akwai buƙata kuma akwai matsala. To wasu kuma suna cikin matsala, suna buƙatar ɗauki daga Ubangiji. Allah Ubangiji ya kawo musu ɗauki. Allah ya ƙara mana albarka, ya gafarta wa magabatanmu da malamanmu, ya shiryar da mu, ya shiryar da zuriyarmu, ya yi ma rayuwarmu da dukiyarmu albarka, ya ba mu zaman lafiya da aminci da kwanciyar hankali da shugabanni na gari a wannan ƙasa tamu mai albarka. Allah Ubangiji ya zaɓa mana shugabanni na gari. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب